Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar wasiƙa, kashi na 31. Ban taɓa tsammanin mutane irinka suna da sauƙin rayuwa da arha haka ba. Ban tsammaci samun ka a yadda ka zo min ba. Na yarda Allah yana so na, kuma idan ya hana ka wani abu sai ya baka wani. Shi yasa ya haɗa ni da babban mutum kamar kai kake ta hidima da ni. Na gode, Allah ya saka maka da alheri. Baka dubi tazarar da ke tsakanina da kai ba, kana ta hidima da ni kamar wata 'yar uwarka. Ya yi murmushi sannan ya nuna mata hijabinta. Ki yi sallah a zaune idan ba za ki iya tsayuwa ba. Bayan ya faɗa hakan ya nufi ƙofa. Ni kaɗai zan kwana a nan? Tsayawa ya sai kuma ya jiyo. A'a, zan zauna a falo ne. A nan zan kwana. Gobe da safe za mu kama hanyar Maradun. Zan kai ki gurin kakata ki zauna tare da ita. Ina da tabbacin za ta karɓe ki da hannu biyu. Ya sakar mata murmushinsa mai matuƙar kyau da tsada sannan ya juya ya fice. Laila. Tare suka fito da Ali. Ba laifi ta samu sakewar zuciya ba kamar ɗazu da take cikin damuwa ba. Da kansa ya buɗe mata mota ta shiga gidan gaba ta zauna. Sai Madina ta dube shi tana murmushi. Ya yi kyau aminin ango. Lallai ka san ta kan amaryar nan tako. Nan da nan har ka mantar da ita damuwarta? Laila ta kalli Ali tana murmushi, shi ma murmushin yake. Yana ganin kamar da bi Madina ta faɗa masa maganar. Ai dole ne ne iya bakin ƙoƙarina don ganin na tare abokina kar ya faɗi. Ya yi kyau, ai ka fi abokinka sanin darajar mata, shi yasa kake damuwa da kukansu. Matarka ta huta Ali. Wallahi da ni na aure ka da na more miji. A zahiri da kanta take, sai dai a ƙasan zuciyarta tana ingiza mai kan turuwa ne. Saboda Laila ta soma dasa wani abu a zuciyarta akan Alin. Kina da son zolaya Madina. Yanzu dai ku je gida ku huta. Thank you Ali. Laila ta faɗa, sai ya gyaɗa mata kai tare da rufe mata motar. Madina ta tashi motar tana faɗin angon ki fa ya kira ni yana tambaya ta ina kike. Ai ina ganin kiransa na share shi. A'a Laila, bai kamata ki haka ba. Ai sai ransa ya ɓaci. Kuma tunda har ya kira ki ai ya nuna miki kulawa. Madina na rufe baki saƙon Talba ya shigo wayar Laila. Tsaki ta bayan ta karanta sannan ta nuna Madina. Madina kam dariya ta riƙe wayar da hannu ɗaya tana rubuta Talba amsa da take ganin ta dace da shi. Sai da ta tura sannan ta miƙa Laila wayar. Duba ki ga amsa da na bashi. Ta nan za mu fara wana shi kuma mu gane irin son da yake miki. Laila ta taɓe baki. Ni yanzu ma ban sani ba. Ina son sa ko tsanarsa nake bayan duk abubuwan da yake min. Yanzu wannan abin da ya saka na ƙara jin tsanarsa a raina. Madina ta yi saurin kallonta tana tuƙin motar. Da gaske? Wai kin bincika inda ya aje yarinyar nan kuwa? Ya ce bai san inda ya kai ta ba. Ya kai ni gurin momi a can zan kwana. Ok. Daga haka bata sake cewa komai ba, sai dai a zuciyarta murmushin jin daɗi take. Domin Laila ce kawai za ta zame mata matsala a tarayyarta da Talba. Idan kuma har Laila ta juya Talba baya, burinta zai samu cika. A tunaninta Talba zai iya neman maye gurbin Laila da ita, ko don ya ɓata Laila rai. A iya tunaninta Aminatu ba matsala ba ce a gurinta, domin ta san waye Talba, kuma ta daɗe tana karanta rayuwarsa fiye da Laila da suka taso gida ɗaya. Faruk yana tsaye a tsakar gida riƙe da 'yar ƙaramar traveling bag. Yana sanye da ƙananan kaya kansa a ƙasa yana furta amin. Idansa yari ne ya yi ja sosai, kamar wanda ya wuni yana kuka. Allah ya baka abin da zaka je nema Faruk. Allah ya shige maka gaba. Mama ta faɗa tana fashewa da kuka. Ji take kamar idan Faruk ya tafi gurin gina zinarin nan ba zai dawo ba. Shi kansa yana jin wani irin yanayi na rashin jin daɗi. Wataƙila saboda bai saba tafiya mai haɗari da nisa kamar wannan ba ne. Dukawa ya kama hannun ɗansa yana kallon fuskarsa, sai ya ji kamar kar ya tafi ya bar Sultan. Dadi, yaushe za ka dawo? Ba zan daɗe ba, kuma zan kira a waya na gaisa da kai kaji? Momi fa yaushe za ta dawo? Faruk ya shiru kamar mai tunanin abin da zai faɗa masa. Ya san shi kansa dauriya kawai yake, bale kuma Sultan da yake ƙarami. A raba shi da uwarsa, yanzu kuma zai tafi ya bar shi a hannun mama. Ita ma za ta kira ka a waya ku gaisa, kuma idan zan dawo zan dawo tare da ita. Sai kawai ya fashe da kuka. Dama tun da ya buɗe ido ya ga dadinsa na shirin tafiya yake son yin kukan. Faruk ya kama shi ya rungume, zuciyarsa na daɗa sosuwa da kukan ɗansa. Dadi, zan bi ka, ka tafi da ni. Ba a zuwa da yara, amma kai taiwa daɗi addu'a. Idan ya samu kuɗi zai siyo maka komai da kake so, kuma zai dawo lafiya. A take Sultan ya ƙara fashewa da kuka. Sai Aisha ta zo ta kama hannunsa ta ɗauke shi, ita ma hawa yana ƙwace mata. Ƙyale daɗi, za mu je mu siyo minti mu sha, ba za mu bashi ba kaji? Dadi, zan bi ka, zan bi ka daɗi.
Zan bi ka. Shi ne abin da Sultan yake ta maimaitawa har Aisha ta fice da shi. Sannan Faruk ya miƙe tsaye yana duba agogon hannunsa. 4 da 'yan mintuna. Gashi kuma abokin tafiyarsa ya gaya masa ƙarfe 5 za su kama hanya. Ƙarasa ya gaban mahaifiyarsa ya ɗan rusuna a gabanta yana roƙon gafararta. Mama, dan Allah ki yafe min duk abin da na miki na ɓacin rai, wanda na sani da wanda ban sani ba. Kuma ki min addu'a. Insha Allahu da zarar na isa zan kira ku. Ga Sultan nan na bari a hannunki kuma a ƙarƙashin kulawarki. Ko da Allah bai ƙaddara dawowata ba, dan Allah mama kar ki bari Rafi'a ta ɗauke shi. Gara ya ta zama a nan tare da ku da talauci, akan ya koma ƙarƙashin kulawarta. Dan ban san abin da za ta aikata nan gaba ba. Kuma zan riƙa miki aiki akai akai ke da ita saboda cikin da yake jikinta insha Allah. Ya ƙarasa hawaye yana sako masa, sannan ya miƙe tsaye, mama ta bi shi da kallo tana hawaye kamar wadda aka ce idan ya tafi mutuwa zai yi, ba zai dawo ba. Har ya fara tafiya bata ce masa komai ba, sai da ya sa kafarsa ɗaya a waje zai fita. Allah ya maka albarka Faruk. Alhamdulillah. Ko Allah bai bani arziki ba ya bani ɗa mai tarbiyya. Ni da kai ba a san gawar fari ba. Jiwa ya kalle ta, ita ma ta kalle shi, sannan ya juya ya fice ba tare da ya ce mata komai ba. Baturiya. Amma kina ganin idan an zubar da cikin ba wata matsala? Wace irin matsala? Yau aka saba zubar da ciki ne? Ki riƙa yi wa kanki fata na gari mana. Ai tsoro nake ji ne wallahi. Kin san abin da baka saba ba. Ba wata matsala. Kawai shawarar da zan baki karki yadda ki zubar da cikin nan yanzu. Sai kin yi tafiya nan da Alhaji kin dawo tukunna. Ni fa bana son zuwa ko ina Ramli. Iya abin da za mu yi a nan ma ya ishe mu. Ba sai mun tsallake mun bar ƙasar ba. Ka shiga jirgi kai sama da sunan zaka je aikata sabo? Ramli ta kalle ta tana taɓe baki. Kada yake ce min tsoro kike ji. Ashe a gaida masu zuwa Saudiya su aikata fiye da abin da kike tsoron aikatawa. Ke matan da suka kware suka waye har lesbian fa suke da matan manya, wasu kuma ta baya ma ake neman su. Baturiya ta kwalo ido tana kallon Ramli da mugun mamaki. Yanzu Ramli mutum sai ya taka jirgi ya tafi maka aikata sabo? Wannan kuma ai ya zama ganganci da izgilanci. Babu ko ɗaya, ai shi Allah gafurin rahimu ne. Ki riƙa kyautata zato mana. Idan ka tara ɗan abin da ka tara kafin lokaci ya ƙure maka sai ka tuba ai. Duk abin da zaki aikata wani yana can ya aikata fiye da abin da kika aikata na zunubi. Kuma Allah cikin rahamarsa sai ya yafe masa ya saka shi a aljanna. Wani kuma zai aikata aikin lada mai yawa kuma daga ƙarshe ya zama ɗan wuta. Baturiya ta sauke ajiyar zuciya. To ai baka da tabbacin wutar zaka je ne ko aljanna. Ni fa ina tsoron kar zunubin nan ya min yawa. Ga kuma wani ina ƙoƙarin aikatawa. Yanzu cikin nan cikin wata na 4 fa yake. To masu haihuwa su kashe kuma fa. Balle ke da bai ma zo duniya ba. Gaskiya Baturiya kina da matsala. Ana nuna miki hanyar arziki kina sanyin jiki. Ni dai yanzu faɗa min, yaushe zaki samu ki fita? Sai na sanar da ɗan gidanki ya shirya. To ai fitar ce tawa yanzu za ta zama aiki. Idan na cika fita za a sa min ido. Shi yasa wallahi ban ji daɗin da kika kashe aurenki ba. Saboda Faruk bai da matsala. Kina fita duk inda kike so, ko ya barki ko bai barki ba. Su kuwa ƴan iyayen abu kaɗan sai su fara tsinuwa da baki kala-kala. Wallahi kuwa, kuma kin ga za a yi saurin gane ni ce ban da gaskiya. Dan ya ƙi ya faɗa yayi abin da ya haɗa mu. Sai cewa ya wai ko menene za su gani. Shi yasa kuɗin ma na kasa kashewa. Ina gudun na taɓa kuɗi Umma ta fara zargina. Ba ki da wayo ne. Ai wata hanya zaki bijiro da ita ta samun kuɗi. Kamar sana'a, ko kuma ki nemi wani aikin wanda zai riƙa baki damar fita. Kin ga daga nan sai ki samu ƙafa kina yadda kike so hankali kwance. Kuma fa na yarda da maganar ki. Amma wace irin sana'a ce yanzu mai kawo kuɗi? Ni fa bana son zargi ko kaɗan. Wannan kuma sai kin yi tunani. Ko kuma mu samu hanyar yin aikin, zai ma fi sauƙi. SSCE ne fa da ni. Aiki zai samu da SSCE? Na ga Faruk mai rigiri ma yana ta fama balle ni. Ai ke da Faruk akwai bambanci. Ke fa mace ce, kuma a cikin matan ma mai kyau da ɗaukar hankali. Shi kansa da zai ba da kansa ga irin mazan da suke neman maza, wallahi da tuni aiki ya same shi, sai ma wanda ya zaɓa. Yanzu fa duniyar nan ta zama yi min maka ne, ba na gishiri in baka manda. Ramli kina da wayo wallahi, ni sam irin wannan tunanin baya zuwa min. Baki waye ba ne da abin. Idan kika kware ni kaina sai kin fara min wani gani gani. Yanzu dai ki faɗa a ɗan gidanki sai ƙarshen satin nan za mu haɗu. Ni fa ce min yake sa masa ranar da zai riƙa ganin ki. Wallahi Fi'at kina da farin jini da sa'a. Kin ga manyan mutanen nan? Su suke saka mutum lokacin da zai gansu. Amma ke ya yarda ki saka masa ranar da zai riƙa ganin ki. Yanzu ne zan tabbatar idan ina da sa'a ko aka san hakan. Sai idan na auri Fahad, sannan zan tabbatar da hakan. Duk kuwa da na san akwai ƙalubale mai yawa a gabana. Kina ganin zai aure ki da ɗa? Kuma anya ya san kin taɓa yin aure kuwa? Bai sani ba, kallon budurwa yake min.
Amma ba da jimawa ba zan sanar masa na taɓa yin aure. Sai dai ba zan nuna masa ina da ɗa ba. Kuma zan nuna masa cewar auren dole aka min. Shi ma kuma saboda na ji yana cewa za a yi bincike ne, gudun kar a binciko a gano wani abu. Kina son Fahad ɗin nan sosai Fi'at. Ya haɗa komai ne da mace take so. Kyau, kuɗi, ɗan manyan mutane. Gashi yana so na. Jiya Fahad tambaya ta yake wai wani irin kalar gida nake so, wani irin yanayi nake son ya kasance saboda yana son a fara gina masa gida irin tsarin da nake so. Baturiya na rufe baki kiran Fahad na shigowa wayarta. A take murmushi ya wanke fuskarta, farin ciki kuma ya cika ruhinta. Ɗan halakka ƙi ambato, kin gashi yana kirana. Ramla ta yi murmushi kamar yadda Baturiya ma take murmushin tana kara wayar a kunnenta. I just call to say hi. Kin san idan ban kira ba hankalina baya kwanciya. Bana gajiya da jin muryarki. Yanzu kuwa nake zancen ka a raina ina ta waƙen ganin ka. Da gaskiya ne ai da kin nemo hanyar da za mu riƙa ganin juna, amma sai rowa fuskar ki kike min. Murya ma yanzu ba kullum nake ji ba. Wallahi umman mu ce take yawan faɗa idan ta ga ina waya. Shi yasa sai na fakaici idan ta nake kiranka ko na amsa kiranka. Yanzu haka ma ina tare da ƙawata. Kin samu fitowa kenan? Amma shine ba za ki kira ni in zo mu gaisa ba? Ko shi ma umman ta hana? Dan na lura umman nan har yanzu bata san kin girma ba. Ta yi dariya cike da nishaɗi. Ai ba za ta yarda na girma ba sai ranar da ka sace mata ni. Ai na daɗe da sace ki, ɗauke ki kawai ne ban yi ba. Shi ma kuma nan ba da jimawa ba zan mai da kulawa ki ƙarƙashi na. Kusan a tare suka saki murmushi ita da shi, kamin ya ɗora mata da yanzu kina ina? Ina son na biyo mu gaisa, na yi kewar fuskarki da murmushinki. Ina nan bayan gidan gwamna, gidan wata ƙanwar babana. Ok, yanzu zan je in karɓo wani saƙo a tasha, idan na fito zan same ki a can sai mu gaisa. Ki min kwalliya mai kyau kamun na zo. An gama my dear. I love you. I love you too. Ya sauke wayar yana murmushi. A can ƙasan zuciyarsa yau Baturiya muhalli. Santa yake, so ba na wasa ba. Shi kansa yana mamakin yadda ya zurfafa a santa. Tuƙi yake da hannu ɗaya, ɗaya hannun kuma wayarsa ce a riƙe ya kasa aje ta. Ɗaya daga cikin hotunan da ta turo masa ya saka a wallpaper ya kalla, har wani sanyi yake ji a ransa. Fuskarsa ɗauke da murmushi, zuciyarsa wasai, yau zai gana da masoyiyarsa bayan tsawon lokaci da ya ɗauka bai haɗu da ita fuska da fuska ba. Sabuwar tasha ya nufa, ya isa yana kiran direban don ya sanar masa gashi ya kusa ƙarasowa, ina zai karɓi saƙon. Ka ce gurin Iliyasu mai gadi, sai ka karɓa ka bashi kuɗin. Ok. Sai a lokacin ya samu ajiye wayar ya faka motar a gefen titi, don baya son shiga da motar cikin tasha. Ya fito ya nufi gate ɗin, kamin ya shiga ya tambayi wani mai takalmi da ke kusa da gate ɗin, sai ya nuna masa teburin da Iliyan yake zama. Ya yi masa godiya ya nufi gurin da Iliyan yake. Kamin ya ƙarasa shi da Faruk suka riƙa kallon juna. Yana ta ƙoƙarin ya tuna inda ya taɓa ganin fuskar Faruk. Faruk ko na ganin shi ya gane shi, hakan ya saka ya miƙa masa hannu suka gaisa. Kamar na san ka, cewar Fahad. Sai Faruk ya miƙe tsaye yana murmushi. Ni ai ina ganin ka na gane ka, ka san ku manya ne, ba kwa saurin gane mutane. Ni ne wanda ka kai asibiti lokacin da mahaifinka ya kaɗe ni. An yi haka, to ya lafiyar jikin? Alhamdulillah, ga har muna shirin barin ƙasar? To kaga kai ne babban mutum kenan. Kusan a tare suka yi dariya, Faruk ya shafa kansa yana faɗin, dole ai, dan da ƙasar ta zama sai a hankali. Idan hagu ta ƙi ai sai mutum ya koma dama. Haka ne, to Allah ya ba da abin da aka je nema. Kwatano za ku je ko Togo? Nijar za mu leƙa mu samu rabonmu. Nijar dai. Ba kwa tsoron tafiya a mota? Ƙasan nan ba lafiya? To ya za a yi? Dole ne mu fita. Dama ba a san maza da zama ba. Kamar mu samu abin da muka samu mu dawo, tunda aikin ya zama sai wane da wane. Ka yi karatu ne? Na yi karatu wallahi, digiri ne da ni, amma aikin ya zama sai a hankali. Da mamaki fa da yake kallon sa, domin wannan ne karo na farko da ya taɓa ganin mai digiri zai tafi nema inda wasu suke ganin ko ba su karatu ba ba za su taɓa iya zuwa ba. Da gaske? Faruk ya yi murmushi mai sauti. Sai Fahad ya ce, na yi mamaki wallahi. Ba kasafai masu irin kwalinka suke dasi aikin da zaka je yi ba. In dai har kwalinka ya yi kyau ka turo min da CV ɗinka, na maka alƙawarin aiki insha Allah. Da gaske? Allah ya sa, domin na raba CV ɗina a gurare da yawa, amma shiru har yanzu wallahi. Kar ka damu, wani rabon a nesa yake. Me kake yi yanzu? Ina jiran abokan tafiyata ne. Oke, bari in karɓi saƙo sai mu je motata na baka namba ta da email ɗina sai ka turo min CV ɗinka. Kuma ka kira ni. Insha Allahu zan sama maka aiki. Ko ɗan share gidanmu ne ai na san ba za ka raina ba. Faruk ya yi dariya sosai. Kai ma ba za ka fara ba. Nan gaba kaɗan ma kai za ka fara goge min takalmi. Fatima ya ƙyalƙyale da dariya. Ai ko za ka ga ƙeta. Allah ya nuna mana lokacin. Amin ya Allah. Bari na karɓi saƙon sai mu je in baka ko? Iliyasu nake nema mai gadi.
Gashi nan, Faruk ya nuna masa shi, ba dan ya masa wani farin sani ba, sai dan yawan kiransa da ya ji mutane na yi a ɗan zaman jiran abokan tafiyarsa da yake a gurin. Fahad ya ƙarasa kusa da shi ya gaisa, ya ciro kuɗinsa ya miƙa masa, sannan ya karɓi saƙon takardun. Suka jero tare da Faruk zuwa gurin motarsa. Shi ya fara buɗewa ya shiga ya zauna, ya ɗauki dairi ya rubuta masa adireshin imel ɗinsa, a ƙasan kuma ya rubuta masa lambar wayarsa, sannan ya kai hannu ya buɗe gidan gaba. Bismillah, ba riƙe sunanka ba. Umar Faruk. Faruk ya faɗa yana zama. Sai ya miƙa masa takardar, sannan ya buɗe ma'adanar kuɗi a motar, ya ciro kuɗin da za su kai 20,000 ya miƙa Faruk. Wannan a ƙara a sha ruwa. Mail ɗina kuma yana jiki, sai ka turo min. Insha Allahu zan maka ƙoƙari. Faruk ya rasa da wani baki zai gode masa. Ga wani uban mamaki da ya cika shi na kyautar 20,000 a take. To ai ni ka ɗaure ni gaba ɗaya, wallahi ban san me zan ce maka ba. Bana buƙatar godiya. Kai dai kawai kaman addu'a, Allah ya cika min burina na auren wata yarinya da nake matuƙar so. Idan aurenta alkhairi ne a gare ka, kuma ita ɗin matarka ce, Allah ya shige maka gaba ka aure ta. Fata ya yi dariya. Mutum ya taɓa auren mata da ba tasa ba? Sosai. Za ka auri mace kai ta wahala da ita, amma ba ta gani. Kuma ku yi ta samun matsala, ku kasa samun kwanciyar hankali saboda ba matar da ta dace da kai ba ce. Ka san an ce mata ta gari rabin jin daɗin duniya ce. Ina gaya maka wannan ne bisa abin da na fuskanta. Ko da yake kai kana da rufin asiri, wataƙila ba za ka sami irin matsalar da na samu ba. Ta guje ka saboda talauci kenan, ko kuma tana azabtar da kai? Ba ma tare da juna yanzu. Amma mace idan ba ta gari ba ce, kuma ba alheri ba ce a gurinka, ƙin aurenta shi ya fi. Duk da yake wani lokacin ba za mu san alkhairi ko sharrin wani ba, har sai idan mun kasance tare da su. Haka ne, ni ma zan yi ta addu'a kamar yadda Hajiyata take ce min. Kuma kai ma wata rana za ta dawo gare ka tana neman yafiyarka idan ta gane kuskurenta insha Allah. Fatan dai ba ku haihu da ita ba. Ɗa ɗaya muke da shi, sai cikin da ke jikinta yanzu. Faruk na magana idonsa har ya sauya kala, ya yi ja alamar ɓacin rai. Komai zai wuce, kar ka watsar da haƙƙin da ke kanka. Ka iya ƙoƙarin ka ganin ka sauke duk wani nauyi da ke kanka ba tare da ka zalunce ta ba ko yaran. Insha Allahu Allah zai taimake ka. Kai dai kakkai zalunci, gara a zalunce ka. Haka ne, na gode sosai. Insha Allahu zan yi ƙoƙarin yin haka. Allah ya saka da alkhairi ya biya buƙata. Amin, ni ma na gode. Allah ya kai ku lafiya. Fahad ya miƙa masa hannu suka yi sallama. Amin. Faruk ya amsa sannan ya fita daga mota ya rufe. Shi kuma Fahad ya yi motar ki ya hau kan titi a sanyaye. Magana da Faruk ya faɗa masa ya sa ya tuna da yawan nanata masa da hajiyarsa ke yi akan cewa ya riƙa addu'a idan alkhairi ce. Sai dai shi yana kallon kamar tana faɗa masa hakan ne saboda ba ta son ya auri wata sai wadda ta zaɓa masa. Wayar sai ya ɗauka ya kalli hoton Baturiya da ke shimfiɗa a gaban wayar. Ina fatan yadda kike da kyau, haka zuciyarki take, ko ma zuciyarki tafi wannan kyau. Ya faɗa yana murmushi a fuskarsa, sannan ya kai wayar bakinsa ya sumbace ta. Kana ya cire makullin ya kira Baturiya, ta faɗa masa daidai inda gidan yake. Yana tuƙin yana waya da ita har ya isa ƙofar gidan. Gani a ƙofar gidan. To gani nan fitowa diya. I love you, sai kin fito. I love you too. Ya yi murmushi ya sauke wayar zuciyarsa cike da ƙaunarta. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.